إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب البول قائما، أليس كذلك؟ Babin da ya zo na hukuncin yin bawali a tsaye, ya halatta ko bai halatta ba? قال أخبرنا الإمام رحمه الله قال حدثنا الإمام الحسين ابن مسعود قال أخبرنا أحمد ابن عبد الله الصالحي قال أخبرنا أبو سعيد محمد بن موسى الصيرفي قال أخبرنا أبو عبد الله محمد بن عبد الله الصفار قال حدثنا أحمد بن محمد بن عيسى البرتي قال حدثنا أبو حذيفة قال حدثنا سفيان الثوري عن الأعمش عن أبي وائل عن حذيفة قال، سيدنا حذيفة رضي الله عنه يروي لنا ما رآه بعينه من النبي صلى الله عليه وسلم بالنسبة للبول قائمة. قال: أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم على سباتة بني فلان. Yace manzon Allah ya zo wajen juji na unguwar suwa ne, fabala qa'iman, sai ya bauli qa'iman, mansubun alal hal, alaysa kadhalika? Aljumal ba'da an-nakirat sifat wa ba'da al-ma'arif ahwal, alaysa kadhalik? Fatanahaitu, sai na ja da baya. Fada'a bima'in fatawadda'a. Fada'a bima'in, sai ce a kawo ruwa. Faji'a bima'in, sai aka kawo ruwan. Fatawadda wa masaha ala khuffaihi, sai shafa akan khuffansa guda biyu. Wannan hadisi yana nuna ayin bauli tsaye kuma an shafa akan khuffi, hukunci biyu kenan ko? هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن آدم عن شعبة، وأخرجه مسلم عن يحيى بن يحيى عن خيثمة، كلاهما عن الأعمش. وحذيفة بن اليمان أبو عبد الله العبسي مات بعد عثمان ب40 يوما. Sahabbai kowanne ne a cikinsu bidikka bayan sayyidina Usmanu ya rasu da kwana 40, an duk rayuwarsu ba abin da yake ɓoye a ciki, bidikka ake faɗa ko. Wasubata, aka ce subata tu qaumin subata malqa turabi wal qumami yakunu bi fina'id dari, juji kenan, wa yakunu fil aghlabi murtafi'an an wajhi al ard, sai gan shi ya cika ya yi tudu haka. La yartaddu fihi al bawlu al ba'il, ta inda in aka yi bauli a can, baulin ba zai sake dawowa waje akan wanda ya baulin ba. Wa yakunu sahalan, wurin na da laushi, ya khuddu fihi al-bawl, bauli na al-ukhdud al-hufar, in aka yi bauli, baulin tafiya yake, ba zai dawo ya taba wanda ya baulin ba. Abin da ya faru kenan, hadisi muttafaqun alaihi kenan ko hadisin ya inganta kenan ko bai inganta ba, ya tabbata kenan ko bai tabbata ba. To sai aka ce me yasa manzon Allah ya bauli tsaye? Wa qila fi baulihi qa'iman, aka ce abin da yasa yayi bauli a tsaye, innahu lam yajid makanan lil qu'udi, aka ce wajen juji ne, ba halin da za a tsugura a wajen, shi yasa aka yi a tsaye. An ga yadda ake kare manzo Allah ko sallallahu alaihi wasallam. Wa qila, aka kuma ce kana birijlihi jurhun lam yatamakkan min alqu'udi ma'ahu, aka ce a kafarsa ce akwai miki, akwai kurji, ba zai iya tsugunawa ba, shi yasa yayi a tsaye. An fahimta? Sai za a ƙarfafa wannan magana, sai aka ce waruwiya an Abi Huraira anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama Bala qa'iman min jurhin kana bima bima'abidihi. Riwayan Abu Hurairah ita ce ta kawo ƙarin bayani. Yayi bauli tsaye saboda illan kurji cuta da ke kafarsa. Al-ma'abidu batinur rakba, abin da ake cewa ma'abid ma'ana abin nan bayan gwiwan shi haka, gwiwa na fili waje, cikin gwiwan kenan. An ji abin da aka faɗa ko? To haka ake kare manzo Allah, haka ake kare sahabbai, haka ake kare duk masu daraja. An fahimta? Wa huki an Shafi'i, an hakaito daga Imamu Shafi'i ya ce annahu qala kanat al-arabu tastashfi liwaj'i al-sulbi bil bawl qa'iman. Wai da al'adar Larabawa ne in akwai cutar baya ko kugu ko menene, in mutum zai bauli sai bauli a tsaye, ko yana taimakawa ya samu lafiya. Falamma kana bihi zalika wa illa, shi yasa aka yi haka. Wa illa, Imamu Shafi ce in ba haka ba, fal mu'tadu min fi'lihi al bawl qa'idan. Al mu'tadu min fi'lihi al bawl qa'idan wa huwa al ikhtiyar, shine mazhabin Shafi kenan. An fahimta? Waruwi an Aisha, an rawaito daga Nana Aisha radiyallahu anha, qalat, tace man haddathakum anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama kana yabulu qa'iman fala tusaddiquhu. Duk wanda ya ce muku manzo Allah kana yabulu, wanda ya ce bala yabulu fi'lul mudari'un, wal mudari' yadullu ala al-istimrar wa tajaddud, mudari' kenan. Wancan kuma ya ce bala, ma'ana so ɗaya kenan aka yi, kuma saboda wata larura da aka samu. To sai na Aisha tace man haddathakum anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam bala qa'iman fala tusaddiquhu. Sai malamai suka tattauna suka ce eh, gaskiya ta faɗa saboda abin da take gani a gida, amma abin da yake waje ai bata gani ba.
Malam Bala ya ce ya bule.
Ko ba haka ba ne ba? Eh. Kana yabulu qa'iman? Eh, man hada ba haka aka fara ba? Man haddathakum anna nabiyya sallallahu kana yabulu qa'iman fala tusaddiquhu, kada ku gaskata shi. Malamai da suka tattauna suka tattauna suka gama suka ce abin da ta fada gaskiya ne saboda ita cikin gida take, abin da take gani cikin gida kenan. To wanda ya ce ya gani kuma waje fa, Abu Hurairah ya ce ya gani, wani ya ce ya gani, to bayan da za a yi. Kowanne sai a ɗauki maganarsu a yi aiki da ita inda ya dace. An fahimta? Warwi an Umara, an rawaito daga Sayyidina Umar. Qala, ya ce ra'anin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam abulu qa'iman, manzo Allah ya gani ina sayyidina bawli. Fa qala, sai ce ya Umar la tabul qa'iman. Yace ya kai Umar, kada kai bawli a tsaye. Walaysa hadha tahriman. Sai malai ce ai wannan maganan ba haramci ba ne, ba an haɗa ba ne. Bal huwa nahyu ta'dibin, an hana shi don aladabtar da shi, ba nahyu tahrimin ba ne. Shi kenan an gama da wannan. Akwai magana kuma a ciki? Tayyib, babul bauli fil ina'i, babin da ya zo na bauli a cikin fo kenan, a cikin mazubi. Duk wanda ya zauna da tsofaffi shekaru 60 baya ya san da haka. Karkashin gado akwai abin nan, in aka tashi da don in aka shiga aka kulle ba za a buɗe ƙofa a fito ba kuma. Sai in bauli ma ciki za a yi da safe da an tashi da asuba shi a ce a je a zubar. Eh, wanda ya ga wannan ya wanda ya san da haka ba abin mamaki ba ne wajen shi. قال أخبرنا عمر بن عبد العزيز الفاشاني قال أخبرنا الشريف أبو عمر القاسم ابن جعفر الهاشمي قال أخبرنا أبو علي اللؤلؤي قال حدثنا أبو داود قال حدثنا محمد بن عيسى قال حدثنا حجاج عن ابن جريج عن حكيمة بنت أميمة بنت رقيقة عن أمها أنها قالت تتي كان للنبي صلى الله عليه وسلم قده من عيدان تحت سريره. Akwai mazubi ƙarƙashin gadon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yabulu fihi bil layli, yake bauli a ciki a cikin dare. Babul istinja'i bil ma'i, babin da ya zo na tsarki da ruwa, al istinja'u tsarki da ruwa. Ai magana tsarki da hoge ko? Amma ya san sharuɗan yin tsarki da hoge ko? Ko ba sani ba? Menene sharuɗin yin tsarki da hoge? Ainihin yin tsarki da hoge ɗin. Lokacin su da kyar ake samun abincin, an samu abinci ya zama dabino. Shi yasa in aka je kasaitarwa kamar yadda ka san na dabba na tumakai awaki yake fitowa, yasa da an sa dutse wajen shi kenan, daga inda ya fito shi kenan sai. Ba haka ba ne ba, to shi yasa tsarki da hoge yake a wannan lokacin. Amma yanzu kai ka kace mai alala kawo, mai dan wake kawo, mai lele kawo, mai kunun zaki kawo, sai ka cika rudo a cikin ka, ka je ka lalata waje, yanayi duk wurin ya lalace, ka ce za ka yi tsarki da hoge, hannunka ma sai ya canza ku. Ba haka ba ne ba. قال أخبرنا الشيخ الإمام رحمه الله قال حدثنا الحسين ابن مسعود قال أخبرنا عبد الواحد ابن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن عطاء بن أبي ميمونة سمع أنس بن مالك يتياجي سيدنا أنس بن مالك رضي الله عنه يقول ينا فدرشيوا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدخل الخلاء، كان يدخل الخلاء mana ba so ɗaya ba ne ba so biyu ba ya gani saboda yana ƙarami. Fa ahmilu wa ana gulamun idawatan min ma'in wa anazatan yastaji bil ma'i, ya ce fa akhudh fa ahmilu, manzo Allah in ya je sai na ɗauko ruwa cikin buta ko cikin mazubi da kindiri wanda zai akafa ayi sutura, wa anazatan yastanji bil ma'i, manzo Allah yana tsarki da ruwa. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه مسلم عن محمد بن مثنى عن محمد بن جعفر وعطاء بن أبي ميمونة أبو معاذ مولى أنس بصري كان يرى القدر. Wannan sayyidina Anas ya faɗa ki ne ya kana yana yin kaza yana yin kaza ko to shi kuma yana ɗan ƙarami, shi ke ɗaukar ruwa ya kawo, shi ke ɗaukan diri, shi ke mene da mina, yana yi manzon Allah hidima. Mahaifiyarsa ce ta Ummu Sulaim, me ta ce ya manzon Allah ga wannan ɗan yaro ya zo ya maka hidima, ya je ma manzon Allah hidima sallallahu alaihi wasallam, ya samu albarka ko. قال أخبرنا عمر بن عبد العزيز قال أخبرنا القاسم ابن جعفر الهاشمي قال أخبرنا أبو علي اللؤلؤي قال حدثنا أبو داود قال حدثنا إبراهيم ابن خالد قال حدثنا أسود ابن عامر قال حدثنا شريك عن إبراهيم بن جرير عن أبي زرعة عن أبي هريرة قال يتي أبي هريرة كان النبي صلى الله عليه وسلم ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza atal khala'a ataituhu bima'in fi tawrin, manzon Allah ya je mazagai makewai sai in kawo masa ruwa aw rakwatin fastanja, sai manzon Allah ya tsarki da ruwa, thumma masaha yadahu ala al-ardi, sa'an nan ya goge hannunsa akan kasa tunda ba lokacin ba sabuli ba ne ko, thumma ataituhu bi ina'in akhara fatawadda'a, sa'an nan bayan ya yi tsarki na sake kawo masa wani ruwan daban sai ya alwala. Wannan yana ba da labarin abin da ya faru ne, abin da ya gani ne, kuma hadisi in ya inganta shi kenan. Wa ma sahha anhu min hadisin faɗin bihi.
Eh?
Mutum ya dinga yawan zama cikin alwala kenan. Ko da ka magana ya yi kama ruwa sai kuma ya sake yin alwala kuma.
A ba lallai ba ke nuna ba. Abin da ya fi dai kenan mutum yana cikin alwala da'iman. Amma bai alwala ba sai lokacin sallah, ai lokacin sallah ne alwala ke wajaba. In mutum zai sallah shine alwala ta wajaba a kansa ko? Amma bai tashi yin sallah ba alwala mus ana son ya zauna cikin tsarki ne dai kawai, ba wajibi ba ne. An fahimta? قال الإمام رحمه الله: ذهب عامة أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم ومن بعدهم إلى أنه لو اقتصر على المسح بالحجر في الغائط والبول ولم يقصد ذلك المحل بالماء أنه يجوز إذا أنقى. Malamai duk sun tafi in mutum ya je ya biya bukatarsa ya yi tsarki da ruwa ya yi, in bai tsarki da ruwa ba ya ɗauki hoge guda uku ya yi tsarki da hoge, suka ce ya halatta. Iza anqal hajar asar al-gha'it wal bawli, in ya zama na dutsen da aka yi hoge din ya tsarkake ya tsabtace wajen baulin ko wajen ga'iti ne. Gaira anna al-ikhtiyara an yagsila bil ma'i, ya ce amma abin da yafi ya wanke da ruwa, li'annahu anqa, saboda yafi tsabta da tsarki da tsabtacewa. Wal afdalu an yaghsilahu ba'da istimal al-hajari, abin da kuma yafi shine yi tsarki da hogen kuma ya ɗebi ruwa ya wanke. An fahimta? To shine malam zai kawo mana bayani game da tsarki da hoge din. Qala rahimahullahu wa inna ma yajuzu al-iktisaru ala al-hajari, ya ce eh inna ma adatu hasri, ai kadai yana halatta ne a takaita ayi tsarki da hoge din in kaga sharadi kenan ko. Idza lam yantashir al-kharij intisharan mutafahishan kharijan an al-ada, in tsarki da hoge ya zama daga inda gurin ya fito nan kadai ne ya caɓe sai, amma da ya fito ya caɓa wuri ya tsala ta wuri sai ka ɗauki dutse ka yi ya ce ya yi, aka ce bai yi ba ko. An al'ada fa in tafahasha, in ya kaman gudawa kenan ko, kaman mutum da wahala suke samun abinci, suna ba da labari cewa sun kasance suna kasaitar da abu kaman na awakai tumakai da mai ba haka ba ne ba. To wannan da kyar yake fitowa kuma ba abin da ke ade da shi, don ka ɗauki dutse ka goge zai tafi. Amma yadda ka je kai da kanka kaga in ka zauna ka je ka ci wannan ka ci wannan ka hada hayani a cikin kan ka je za ka yi ta fitarwa ne komai ko ina ya lalace ya cabi, kana kallo roba ɗaya ma da kere ke isan take isan ka. Amma ka zo ka ce ka ɗauki dutse za ka yi, kai ma ka san za ka kara lalata wajen ke. Fa in tafahasha wajaba al-ghuslu bil ma'i, in tafahasha wajaba al-ghuslu bil ma'i, akan haka tsarki da hoge bai yi ba kenan. Wa iza ghasala mahall al-istinja'i bil ma'i, in ya wanke da ruwa, yustahabbu an yadruka yadahu bil ardi, ana son hannunsa tunda yanzu ba sabuli ba ne ba, lokacin ba sabuli, sai mutum ya goge hannunsa da kasa. Thumma yaghsiluha li'anna nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yaf'alu dhalika. Wa ruwiya an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu kana idza bala tawadda'a wa yantazihu. Man an rawaito manzo Allah in yayi bawli sai alwala, sa'an nan kuma ya yayyafa ruwa akan inda yake yayyafa ruwa. Saboda me? Eh, waswasi dangane da ni da kai ko? وروي بإسناد غريب عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: جاءني جبريل فقال: يا محمد، إذا توضأت فانتضح. فقد قيل عن شيء المراد بالانتضاح هو الاستنجاء بالماء. وإن سبقسكتي أي انتباه ما أبن ذاك نفي تسركي دروا. وقيل المراد منه رش الفرج، aka ce abin da ake nufi in mutum ya alwala sai ya ɗebi ruwa ya yayyafa akan farjinsa. Wa dakhilatul izari bil ma'i ba'da al istinja'i yadfa bi zalika waswasata ash-shaytan. Kai kenan da ni da shida. An fahimta? Babu siwak, babun da ya zo na yin asawaki saboda a tsabtace baki ko? قال أخبرنا الشيخ الإمام رحمه الله قال حدثنا الحسين ابن مسعود قال أخبرنا عبد الوهاب ابن محمد الكسائي قال أخبرنا عبد العزيز ابن أحمد الخلال قال حدثنا أبو العباس الأصم وحول السند قال وأخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي وأبو الفضل محمد ابن أحمد العارف قال أخبرنا أبو بكر أحمد بن الحسن الحيري قال حدثنا أبو العباس الأصم قال أخبرنا الربيع قال أخبرنا الشافعي قال أخبرنا سفيان عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة، دق أبو هريرة رضي الله عنه، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، يتي منظم الله صلى الله عليه وسلم ياتي: لولا أن أشق على أمتي، بعدن كرنا دورا مع الأمة نويبا، لأمرتكم بتأخير العشاء والسواك عند كل صلاة. Da na umurce su da jinkirta sallar isha zuwa tsakiyar dare, haka kuma duk sa'an da za a yi sallah sai an yi asawaki. To mu manzon Allah ya fada ana yi, kuma in Allah ya saukar da hukunci ya zama wajibi, ai ya zama nauyi kenan. To shi aka ce al-mashaqqatu tajlibu at-taysir, ka'ida kenan ko. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن عبد الله بن يوسف عن مالك، وأخرجه مسلم عن قتيبة عن سفيان كلاهما عن أبي الزناد. قوله لولا أن أشق على أمتي أي أثقل عليهم، ومنه قوله وما أريد أن أشق عليك، مفهوم؟ أي لا أحملك من الأمر ما يشتد عليك، bazan ɗora maka abin da zai zama maka wahala da nauyi ba. Wa fihi dalilun ala anna amrahu sallallahu alaihi wasallama ala alwujub. Yace akwai dalilin cewa in manzo Allah ya ba da umarni ala alwujub ne, sai in an samu abin da zai sarrafa shi zuwa wani wajibci. ولولا وجوبه على المأمور لم يكن بقوله لأمرتهم به معنا. قال أخبرنا عبد الواحد ابن أحمد المليحي قال أخبرنا أبو منصور محمد بن محمد بن سمعان قال حدثنا أبو جعفر محمد بن أحمد ابن عبد الجبار الرياني قال حدثنا حميد ابن زنجوية قال حدثنا يعلى ابن عبيد قال حدثنا محمد بن إسحاق عن محمد بن إبراهيم عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن زيد بن خالد الجهني رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي منذ الله صلى الله عليه وسلم يتي: لولا أن أشق على أمتي لأخرت الإشاء إلى ثلث الليل. Da an jinkirta lisha zuwa 1/3 dare. Wal amartuhum biswaki inda kulli salati, da na umurce su da yin asawaki duk sa'an da za a yi sallah. Inda kulli salati, kulli salati, dukkan sallah, ma'ana salloli biyar kenan, ko har na filfili in za ka yi nafila ma sai ka yi. Me yasa har nafilan, me hukunta, me kawo hukuncin har nafilan? A'a, yanzu na wajabci, in na wajabci ake nufi, da an wajabta, da an wajabta yin asawaki din inda kulli salatin. Me ake nufi da kulli salatin? Eh, al-mafruda, al-mafruda, al-mafruda. To saboda me? Saboda ita sallar nafilan kanta nafila ce. An fahimta? فكان زيد بن خالد سواكه على أذنه بموضع القلم من أذن الكاتب. Zaid ibn Khalid saboda haka da'ima yana da asawakin shi ne akan kunnen sa haka, da an zo sallah shi in ya gama sai ya mayar, kamar yadda mai rubutu magatakarda ke rata ke ajiye alkalamin sa anan. La yaqumu li salatin illa istanna, duk sa'an da tashin sallah sai ya goge a hakorin sa, thumma raddahu li mawdi'ihi, sannan ya mayar akan kunne, a wurin kunnen nasa. Sahihun.
قال أخبرنا عبد الوهاب ابن محمد الكسائي قال حدثنا عبد العزيز ابن أحمد الخلال قال حدثنا العباس الأصم وحول السند قال وأخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي ومحمد بن أحمد العارف قال أخبرنا أبو بكر أحمد بن الحسن الحيري قال حدثنا أبو العباس الأصم قال أخبرنا الربيع قال أخبرنا الشافعي قال أخبرنا ابن عيينة عن محمد بن إسحاق عن ابن أبي عتيق عن عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، رواية daga Aisha Allah ya kara mata da tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce as-siwaku matharatun lil fami mardatun lirrabb. Asawaki yana tsaftace baki kuma yana jawo mutum ya samu yarda ta Allah madaukakin sarki. هذا حديث حسن ذكره البخاري في جامعه بلا إسناد. وقال قالت عائشة عن النبي صلى الله عليه وسلم. وابن أبي عتيق اسمه عبد الله. Ko da baka san wane ne Ibnu Abi Atiq ba, don da suna yazo alkunya Ibnu yazo ko, to zaka je kana nema Ibnu sai ce maka sunan shi Abdullahi. Wa Abu Atiq ismuhu Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi Bakr as-Siddiq. Abu Atiq ismuhu Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi Bakr, ma'ana jikan Abu Bakr kenan. قال أخبرنا عبد الواحد ابن أحمد المليحي قال أخبرنا أبو منصور السمعاني قال أخبرنا أبو جعفر الرياني قال حدثنا حميد بن زنجويه. أما إمام السيوطي إما لمن حديث نسيتي زنجويا كرا سيبويه نفتويه حمدويه. Wai a bambanta tsakanin malaman hadisi da malaman nahau. Malaman lugha suka ce komai zai je saboda Sibawaihi wai suna ne rannatu shaitan, yana da alaka da shi ma'ana karan shaitan. To duk malamin hadisi shi a nesa tashi daga duk wani abin da ya danganci shaitan. Saboda me? Saboda da'iman yana sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yana ne yana kai komo ne a cikin abubuwan da manzo Allah ya fada ya aikata ya mene da menene. Yana zaune garin ka yanzu shi mutashe ga malamin hadisi ya ɗauke ga kun koma ga ku Madina, ga ku gidan manzo Allah, ga ku ga ku. قال حدثنا أحمد بن خالد قال حدثنا محمد بن إسحاق عن عبد الله بن محمد بن عبد الرحمن هو ابن أبي عتيق قال سمعت عائشة، يتي ناجي عائشة تقول تنا فدرشوا سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول إن السواك مطهرة للفم مرضاة للرب. قال أخبرنا عبد الواحد المليحي قال أخبرنا منصور أبو منصور السمعاني قال حدثنا أبو جعفر الرياني قال حدثنا حميد بن زنجويه أو زنجويا قال حدثنا هيا بن عبيد قال حدثنا مسعر عن المقدام ابن شريح عن أبيه قال يتي سألت عائشة ناتم بي عائشة نتي بأي شيء كان يبدأ رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل بيته. يا عائشة إن منزل الله يشكي gidan shi me yake fara yi? Dole a tambaye ta don ita ce ke gida, ita ce uwar matan gidan ko? Qalat, sai ta ce bisiwaki, da asawaki. هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن أبي كريب عن أبي بشر عن مسعر المقدام هو ابن شريك ابن هاني ابن يزيد ابن كعب الحارثي من اليمن، كوفي متمن كوفة. قال أخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي قال أخبرنا أبو بكر أحمد بن الحسن الحيري قال أخبرنا حاجب ابن أحمد الطوسي قال حدثنا محمد بن حماد قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن شقيق عن حذيفة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي منظر الله صلى الله عليه وسلم يا كسنتي إذا قام من الليل يتاشي أتكين دري يشوس فاه سيغوجي باكين سدا أسواكي، يعني بالسواك، ya wanke bakin shi da asawaki sallallahu alaihi wasallam.
هذا حديث متفق على صحته، أخرجاه من ترك عن الأعمش وقال يشوس فاه بالسواك. قوله يشوس أي يغسل، والشوس الغسل في كده، ومثله الموس، ويقال الشوس الدلك والموس الغسل. ما لا يتكى القول سهو. وروي عن عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان، أن رويت لك أنا عائشة تتي منذ الله صلى الله عليه وسلم يا كسنجي لا يرقد من ليل ولا نهار فيستيقظ إلا يتسوق قبل أن يتوضأ. Yace manzo Allah duk sa'an da ya kwanta ya bacci ko dare ko rana, in ya tashi kafin ya alwala sai ya wanke bakinsa da asawaki, sai ya goge bakinsa da asawaki. قال أخبرنا عبد الواحد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا أبو النعمان قال حدثنا حماد بن زيد عن غيلان ابن جرير عن أبي بردة عن أبيه قال يتي أتيت النبي صلى الله عليه وسلم، نازو جمع الله صلى الله عليه وسلم، فوجدته يستن بسواك بيده. Yana samu manzo Allah yana goge bakinsa da asawaki da hannunsa mai albarka. Ya kulu a ma'ana asawakin na kai har kaman zai haras. Wasiwaku fi fihi ka annahu yatahawwa'u. Hadha hadithun sahihun. Qawluhu yastannu ay yastaku, wa qawluhu yatahawwa'u ay yataqayya'u. Qala al-imam rahimahullah, ya ce malan ya ce wasiwaku mustahabbun fi umumil ahwali, wai asawaki mustahabbi ne a kowane lokaci zaka yi goge bakinka. Wa huwa fi halatayn ashaddu istihbaban, a cikin wayansu halaye guda biyu kuma yafi tsanani, istihbabin yafi tsanani. Inda alqiyami ila salah, lokacin da ka tashi zaka yi sallah ka goge bakinka. Wa inda taghayyurul fami bi nawmin aw azmi, da kuma lokacin da bakinka ya canza, duk sa'an da kake zaune kana jin tsami a cikin bakinka to doyi kenan, warin doyi kenan na baki. In kana jin tsami, yana jin tsami bakinka to doyi kenan. Au azmin, ko ka ɗau lokaci bakinka na rufe ba abin da yake shiga cikin, gana budewa sai ga ya ba da gulus kenan ko. Au akli shay'in yughayyiru al-fam, ko ka ci wani abin da zai canza ma bakinka, ko albasa ko wani abu, sai ka sa asawaki ka goge. Wala ba sa an yastaka biswakil ghairi, wai babu laifi mace ta ɗauki asawakin mijinta ko miji ya ɗauki asawakin matarsa ya amfani da ita. To mecece hujja haka? قال أخبرنا عمر بن عبد العزيز قال حدثنا القاسم بن جعفر قال أخبرنا أبو علي اللؤلؤي قال حدثنا أبو داود قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن عبد الله الأنصاري قال حدثنا عنبسة ابن سعيد الكوفي الحاسب قال حدثني كثير عن عائشة قالت، أن كربو دغنا عائشة الله كرم جداتك، كان نبي الله صلى الله عليه وسلم يستاك، منذ الله yana ɗaukan asawakinsa ya goge bakinsa, fayu'tini aswak, sai ya miko min asawakin, li aghsilahu, dan na wanki, fa abda'u bihi wa astaku, sai na sa bakina ni ma na goge bakina don ta samu albarkan manzo Allah sallallahu alaihi. Thumma aghsiluhu wa adfa'uhu ilayhi, sannan na wanke sai na mika masa. Kasir bin Ubaydillah bin Ubayd Abu Sa'id radi'u Aisha, ta ɗauki asawakin manzo Allah ta sa a bakinta, ba haka ba ne ba? Tana ba da labarin manzo Allah kaza kaza kaza, har ta zo ta ce mata baina me haƙinati wa zakinati, ba haka ba ne ba? Ta ce muna zo Allah ya ɗeba ruwa na ɗeba, har ya ce da'ani da'ani, ta ce da'ani ka bar ni ɗeba, ka bar ni ɗeba. Duk waɗannan abubuwa bai ishi na Aisha ba. Duk mutum yana da mutunci guda biyu. Duk bahaushe in ka shiga duk manyan mutane da ta haka bincike su gani, yana da mutunci wajen matarsa, yana da mutunci wajen ƴarsa. Duk ba mutunci ba ne. Wanne ne ya fi kusa da shi baya son a taba?
Matarsa. Eh? Matarsa. Duk wani dattijo ka je ka gani, ‘yarsa tana da ɗan sauƙi kan a ce matarsa. Ba haka ba ne ba, saboda kowa ya sani ce, duk wanda ya san ce duk inda manya suke shekaru 60 baya 70, ai mace ta fi ƙarfin a taba. Gara ya za a aike ta za, amma hajiya matan Alhaji matan wane? Duk dare duk mutunci shi su yake. Saboda duk wanda ka taba matarsa ka kai masa ka ci mutunci na ƙarshe. Ba haka ba ne ba. Sa'ana za a ce Aisha kaza, Abu Huraira kaza, Anas kaza, Anas me ina ma nan wa'annan abubuwan da kai. To me wannan ke karantar da mu? Daman da ka samu fa kai karatu. Duk wannan hayaniya ana zaune Allahu akbar Allahu akbar ba shine ake buƙata ba. Kai karatu. Ta'allamu qabla an tusawwadu. Waye faɗi wannan? Kana zaune kana girgiza kanka da kai ake zo kai ci zama kai karatu. Ana nan wata rana sai ya kama an ɗauke ka an nada ko ka samu dama kana riƙe da abu kuma ba karatun da zaka ba mutane sai me? Eh? Ba ka da ilimin da zaka ba mutane sai me? A hakura waye zai hakura? Wallahi in za a dawwama wutan jahannama sai dai a dawwama. Mutum yana ganin girma, yana ganin kuɗi, yana ganin dama, ya ce ban sani ba ko ban iya ba, ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Ta'allamu qabla an tusawwadu. Duk wanda aka nada ko ya nada kanshi ko ya ga dama ya samu ga jama'a ƙarƙashin shi, wallahi sai dai batar da su. Ko za a dawwama wutan jahannama ne sai dai a dawwama. Ba tsoron Allah da zai ce gaskiya ban iya ba, kuma ba tawazu'ancin da zai ce baran je in koya yanzu. Eh, haka ne. Yaran su tashi ba inda suka yi karatu sai waje ɗaya. Sa'an nan yanzu sun fi ƙarfin su yi karatu kuma suna son jagoranci, kuma jagoranci na karatu ba sai taɓa yiwuwa ba, sai dai a ɓatar da mutane. To shi ne ke kawo hayaniya da rigima da tashin hankali da menene da menene. An fahimta? To tashin hankali kuma sai ka je ka koyi karatu, ka zauna a ja baki ka fasa ko ka ja baki ka fasa, kowa ya ji ya koya ya iya. In ba za ka iya ba, ka bar ma mutane wannan kujeran, ba kujeran ka bace. In ka zauna ka wannan kujeran, wallahi barna za ka yi. Barnan da za ka yi tafi barnan korona. Korona za ta taba lafiyarka ce, wannan barnan zai taba imaninka ne, ya fitar da kai musulunci, mai da kai zindiki. To shi yasa irin wa'annan an yi samu ba wasa ake yi ba fa. Ana dariya, wannan ya fito yi magana, wannan ya fito yi kaza, mai goyon baya, mara goyon, duk wasanni ne fa. A nan mun yi magana lokacin da aka fara Boko Haramu, muka ba Boko Haramu haƙuri, muka ba federal government haƙuri. Da an tafi akan haka matsalar da an gama da ita. Sai aka yi me? Ya zo ya zama yaki. To duk sa'an da mutum ya zo yana sai a duba take-taken shi me yake nufi, me zai je ka. Man qasa ma lam yarahu bima ra'a arahu ma yadnu ilaihi ma na'a. Wannan take-taken shi ƙarshe me zai zo ya faru? Zai tara yara, ya koya musu ta'addanci, ya bata musu aqida, ba imani zuciya, ba tausayi, ba komai. Ya tara ya ake da wawai. Mataki na biyu sai ya tara makamai. Da ya tara makamai kuma tara su wannan, ko wani dan siyasa ya ga in ya raba da kai zai samu, zai maka komai. Ba haka ba ne ba? Ga yara ba a koya musu imani ba, an raba su da imani, an tara su an raba su da imani, ba sa ganin girman kowa, ba san kowa ba, su yarda da kowa ba. Sannan ga makamai, sai me ya faru? Mai tatsina na biyu kenan zai za a koma mai tatsina na biyu ke. Sa'an nan masu mulki sun san corona na cutarwa, kar a hada mutane. Duk wanda ya ɗauki wannan hanya Hana shi haɗuwa da mutane ake yi. Eh, ba shi da ikon da zai hadu da mutane ko su uku ne, don duk inda ya samu dama zai ya zama abin nan kenan, ya zama virus. Ba za a bari ya hadu da mutane ba har abada, saboda ya danganci kuskuren da mutum ya yi. Akwai kuskuren da zaka ce na tuba na daina, amma har abu ya danganci da shi an ci, wallahi ko mutum ya ce ya daina, ƙarya yake yi. Taqiyya ke. Kuma shi an ci ba abin da yake ciki sai hiqd da musulmai. Yasa malamai duk suka ce, har Ibn Hazm sai da ya ce, tun rayuwar addinin musulunci har zuwa yau ba inda aka samu shi'a sun je sun yi jihadi, sun yi fatahi, an samu alkhairi game da musulmi. Duk abin da suke ciki cutar da musulmi suke yi, saboda suna da gillu, suna da cuta a cikin zuciyarsu. Tunda manzon Allah ya da suke da sarar mulki, Kisra, suna bautan wuta, suna bautan mene da menene, da manzon Allah ya zo aka hana su wannan. Har yanzu abin da suke so su dawo da shi ke. Duk abin da suke karya suke, ba abin da suka tsana kaman sunna, kaman ahli sunna, kaman masu sunna, masu bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ba haka ba, akwai muna na zato game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a ce matarsa na Aisha wadda tafi kowa sanin sirrinsa, yafi kowa sanin sirrinta, a zo ana zaginta. Wa kake zagi kenan? Wallahi man da manzon Allah kake. Wane irin mana Allah zai kaskantar da manzonsa wanda yafi kowa, ya hada shi da matarsa wacce take kafira, wacce take kaza kaza kaza? Allah zai zo ya kaskantar da manzonsa, ya hada shi da abokansa wanda suka yi rayuwa har suka mutu suna kwance kabari, wannan na nan Allah ya wannan ba muna na dabi ba muna na zato kenan game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk abin da suke zagayen da suke ba sahabbai kada suke ba, wallahi ga manzon Allah suke. Duk abin da suke nufi kenan. Shi yasa shiririta ce, ƙarya ce, shakiyanci ne. Kowa ya ɗauko wannan hanyar, kira shi za a zo a tuhume shi, ka faɗi kaza, ka yi kaza, ka janye ka ƙaryata kanka don waɗanda ka ɓatar da su su ji su san ba haka ba ne. Amma kai jama'a ba su da bukatarka har iya rayuwarka, saboda waɗanda ka ɓatar da su ɗin nan su ji da kunnen su ga ka yau ka karyata kanka. To sa'an nan ya danganci wannan abin da ka ɗauko ɗin, in wata matsala ce daban daban za ta iya karɓan tuba, amma in shi an ci ne ba za a baka dama ka samu mutum uku ma ku kaɗaita ba, balle ka cusa musu su je su yaɗa. In kuma haka ya faru, zaman lafiya ya kare Kano. Ga Zaria, ga Zaria, an zauna lafiya? Ana zama lafiya? To duk barnin da ake so ba inda ake nufi kaman Kano ta zama an shiga cikin rigima, an shiga cikin rikici. Shine za a iya ɗaukan wani a turo shi, za a iya ɗaukan wani a turo shi, za a iya ɗaukan wani a turo shi. An fahimci wa'annan? Corona COVID-19 tana taba lafiya ne fa. Gwamnoni da hukumomi suka tashi da yaki, kar a haɗu, kar a bar mutum ya haɗu da wani, kar a, amma wannan taba akida yake, zai fita, zai raba ka da imaninka ne har abada, ka shiga wuta shike har abada. Wanne ne yafi kama, wanne ne yafi cancanta a ɗau tsauraran matakai game da shi? Wannan ba matsala ce ta wasa ba fa. Abinda zai zo daga baya sai yafi ƙarfin kowa. To sa'an nan duk irin wanda ya ɗauko wannan kowa ne ne bincike shi za a yi, duk makamin da ya shige na kare kai ba za a bar shi da shi ba. Wanda zai kare kanshi, mutum na da ɗanci ya kare kanshi, amma duk tara makamai da tara wawayen yara jahilai alama ce ta mai za a zo a yi tashin hankali, a tada hankalin mutane, a tada hankalin mutane. An fahimta? Ba matsala ce ta wasa ba, saboda rayuwar ta zamo ba ta da ma'ana, ba za ka iya fassara ta ba. Duk lalaci da menene, duk wani ɗan siyasa in na jawo wannan jikina zai sa na samu ƙuri'a na kafa gwamnati, wallahi komin lalace shi za a ja shi. Don ba gaskiya ake so ba, ba gyara ake nema ba. An fahimta?
Ana ta fama da COVID-19 ba a gama ba, kuma za a zo a kawo COVID-20? Haba. Kano Allah ya ba da zaman lafiya, ana zaune ba dai zaman lafiya 100% ba dai, amma akwai albarka a ƙasar. To sa'an nan kuma ake son a zo a kawo a lalata, ai me, ai me, haka ake karatu? Haka ake karatu? In ba ka da karatu ka je ka yi karatu, shi ne kawai. Amma ka tara mutane za ka halakar da su ne. Kuma haramun ne gwamnati ta sa ido tana kallo, haramun ne mutanen gari sa ido suna kallo, saboda masifa in ta tashi Allah kaɗai san inda za ta dire. An fahimta? An fahimta? Kana zaune kana jin karatu, ka yi karatu, in ka je gida ka karanta ka haddace. Ran da Allah ya sa aka ce to masallacin gugu kai ne, sai ka zauna ka karantar, ba abin da ya ma zafi. Amma in baka yi karatu ba ka je ka dora ka, wallahi hayaniya za ka yi. An fahimta? Kowa na iya ɗaukar masallaci, ɗan daba zai ɗauki masallaci mai da shi wajen abin nan ɗin shi, ɗan menene, ɗan shakenci, kowa ne masallaci. Kana kallon mutum duk wanda jinka jinka. Wannan abubuwa ne da ake yi, abubuwa ne da za su sa ido ana kallo. قال أخبرنا أبو القاسم عبد الله بن محمد الحنيفي قال أخبرنا أبو الحارث طاهر بن محمد الطاهري السهلي قال أخبرنا أبو محمد ابن الحسن ابن محمد بن حليم قال حدثنا أبو الموجه محمد ابن عمرو ابن عمرو بن الموجه قال أخبرنا أبو بكر هو ابن أبي شيبة، أبو بكر ابن أبي شيبة كده. قال حدثنا وكيع عن زكريا عن مصعب بن شيبة عن طلق بن حبيب الغنوي عن عبد الله بن الزبير عن عائشة قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، تشي منظم الله صلى الله عليه وسلم يتي عشر من الفطرة. Inda za ka tabbatar da cewa duk dattijo babban mutum darajarsa wajen matarsa fa daban yake da darajarsa wajen ƴarsa fa. In ba ku sani ba, a lokacin da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka tattauna, sai suka zabi wa Nana Fatima, suka aike ta saboda darajar ta ko ta je ta tarar da wa manzon Allah na kwance da wa a cikin me mayafi ɗaya. Iyakacin Nana Fatima kenan, sai dai ta tsaya nesa ta yi magana. Amma darajar Nana Aisha ya bata ta kasance kaɗaita da manzon Allah cikin mayafi ɗaya. Tana zuwa ta ce sun aiko ni ne ka yi adalcin. Ce Fatima, in kina so na ki so ta. In da soyayyarta ya zamo mustahabbi ne, sunna ne, yanzu ya zama me? Sai ta koma wannan matsalar ta fi ƙarfin ta, sai aka sake turowa Zainab, wanda sun kware su Zainab, ai an kware da an Zainab binti Jahsh ko ina aka daura aurenta Asaba, kun ga darajar ta ko? Eh? A dai a kara me? Ashurun min al-fitra ko? Lokaci ya cika ko? Ya cika ko? Eh? Ashrun min al-fitrati qassu ash-sharibi wa i'fa'u al-lihya was-siwaku wal-istinshaqu wa qassu al-azfari wa ghaslu al-barajimi wa natfu al-ibti wa halqu al-'ana wa intiqasu al-ma'i. قال مصعب نسيت العاشرة إلا أن تكون المضمضة. هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن أبي بكر بن أبي شيبة. قوله من الفطرة، شيء هذا من الفطرة كو داوسي.
Sai a ƙarasa gobe insha Allah. Eh? اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.